Nasiha Hausa TV ke gabatar da.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauran mu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a Nasiha Hausa TV. Muna nan dai a zauren nan namu mai suna Muryar Hausawan Kudu, muryar gaskiya, haɗin kai da ci gaban al'umma. Yau mun yi tattaki zuwa ga babban baƙonmu wanda za mu tattauna akan abin da ya shafi siyasa. Baba, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, baba, mai kallon mu da sauran mu za su so su san suna da kuma matsayin da kake riƙo.
To, ni sunana Abubakar Usman, wanda aka fi sani da Garba Kansila, mazaunin wannan anguwa tamu mai albarka, Sabo Ibadan.
To, baba, abin tambaya a nan shine, masu kallon mu za mu so mu san a wata jam'iyya kake tafiya yanzu a cikin siyasa.
Yanzu ina cikin jam'iyyar APC, muna tafiya a cikinta cikin ikon Allah.
So, masu kallon mu da sauraron mu, kar ku manta kuna tare da mu a wannan tashar taku ta Muryar Al'umma. Tambayar mu ta farko, baba, a nan shine, za mu so mu san menene manufar ku ta wannan jam'iyya ga jama'a gaba ɗaya.
To, alhamdulillah, wannan tambaya mai muhimmanci tana da amfani ƙwarai da gaske. Domin da ai a wata jam'iyyar muke tafiya. To, hange da dubi cewa menene ainihin abin da aka tsinana ko me aka amfana a cikin tafiya, muka ga abin dai kamar duk ba wani abin da za a ce a zo a gani. To, shi yasa muka yi tunani yanzu muka juyo muka shiga cikin wannan tafiya wacce a cikin ƙanƙanin lokaci ga al'amura sun fara canzawa, mun fara ganin haske, wanda in Allah ya yarda hasken nan zai kai ga sai mutane sun ce madalla.
So, taƙaitacciyar tambaya, baba, a nan shine, menene tsare-tsaren da kuke yi a jam'iyyar domin ci gaban matasa, musamman Hausawa na wannan yanki?
To, alhamdulillah, muna tare da manyanmu, muna kuma sanar da su damuwoyinmu na wannan anguwa. Musamman yanzu akwai yanayin da muke gani yara suna ciki wanda bai gamsar da mu ba, wanda muna ƙoƙari muna ta maganganu da yanda yake za a zo a samu tsarin da za a sama ma yara abin yi, yadda za a samu a maƙalƙala wasunsu a cikin ayyukan yi, yadda za a.